Bismillahirrahmanirrahim. Daga tsintuwa. Babi na huɗu. Domin ko ke ce komi nata na rayuwa, ni tallafa muku nake. Sai dai ki sani, barin mutum da Allah idan ya zalunce ka shine yafi komai saurin saka maka. Domin kuwa Ubangiji yana son bayan shi masu haƙuri. Yakan yi gaggawar saka musu abin da aka yi musu na zalunci. Don haka nake roƙonki da ki yi haƙuri ki bar wa Allah komi. Jummai ta buga kai da ƙasa ta ce bata san zance ba, dole sai an bi ma yarinya haƙƙinta ta hanyar hukunta waɗanda suka yi wannan aikin. Ganin abin yana nema ya zama sa'insa ya sa DPO ya gyaran murya. Ya ce ki kwantar da hankalinki, insha Allah za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu domin ganin mun gano waɗanda suka aikata wannan aikin. Ko don kare sauran yaranmu da faɗawa wannan mummunar masifa. Barin waɗannan mutanen a doron ƙasa babban haɗari ne ga rayuwar yaranmu, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah za mu yi iya ƙoƙarinmu. Jummai ta ce Allah ya taimake mu, mun gode, ina neman alfarma. A bar ni na ga gawar Asiya kafin a tafi da ita. A tura tun ɗazu bai yi magana ba shine ya raka Jummai wajen gawar Asiya. Addu'a ta dinga kwarara mata tana yi tana kuka. Kafin ta dawo wajen mai gari, sallama su DPO suka yi suka kama hanyar tafiya da niyyar da safe za su maido da gawar Asiya. Har da su malam aka tattara a mota saboda fara gudanar da bincike. Malam zuwa wannan lokacin yunwa ta ci har ta cinye shi, haka yana ji yana gani ya shiga cikin motar 'yan sanda. Yaran gari suna ta bin su da ihu sai ka ce wasu ɓarayi. A tu motar shi ya shiga shi ma cike da damuwa a fuskar shi ya bi bayan su DPO. Suka kama hanyar cikin garin Kaduna. Malam Isiya da Jummai jiki babu ƙwari suka isa gida, kowanne zuciyar shi cike da damuwa. Nan suka fara shaidawa maƙwabta da 'yan uwa na nesa da na kusa kafin ka ce mi gari ya ɗauka Asiya ta rasu. Wasu suna ta zuwa gidan gaisuwa, 'yan uwan Jummai da ke kusa sun taho domin taya ta kwana. Don ganin sun rage mata damuwa. Sai dai kallo ɗaya za ka yi mata ka san tana cikin tsantsar damuwa. Kaduna. Almadina Hospital da ke kan titin Sabon Kawo direct aka tafi da gawar Asiya. Domin kuwa shi ne asibitin Atu. Asibiti ne da ya amsa sunansa asibiti, komai a tsaftace. Ma'aikata kowa yana harkar gaban shi. Fito da gawar aka yi aka shiga da ita wani room da ke kusa da ofis ɗin Atu. Sai da aka ijiye ta ya fara saita abubuwan da yake buƙata tukun ya fito yi ma DPO bayanin da duk abin da ake ciki zai ji zuwa gobe insha Allah. Amma zai yi ƙoƙarin gama komi a yau. Bankwana suka yi, DPO suka juya domin su koma police station. Atu umarni ya bayar akan a kawo mishi abinci domin kuwa da alama yau kwanan asibiti zai yi. Dafa kan shi ya tuna bai kira mami ba kuma ya ce zai kira ta. Domin kuwa ta kira shi lokacin yana hanya. Saurin janyo wayar shi ya fara neman layinta. Assalamu alaikum mami na, ai mun afuwa. Daga ɗayan ɓangaren ta amsa cike da murmushi a fuskarta. Da fatan dai kana lafiya, ina ka shiga haka na ji ka shiru ba ka yi lunch ba, gashi har time ɗin dinner ya kusa. Ɗan sauya fuska ya ce, wallahi mami wani aiki ne ya taso mani emergency, dan bana tunanin ma zan kwana a gida. Mami ta ce, me ya hana baka sanar da ni ba a kawo maka abinci? Afuwa nake nema mami na, maganar da nake miki ko minti 20 ban yi ba da dawowa kwata-kwata. Mun shiga cikin ruɗani. Allah sarki yaro na, Allah yi maka albarka, ya kare mana kai a duk inda kake. Abin da mami ta faɗa kenan ya amsa da amin suka yi sallama ya ijiye wayar ya faɗa tunanin rayuwa. Zumbur ya miƙe sai kuma ya koma ya zauna tunawa da ya abinci yake so ya ci kafin ya fara gudanar da aikin da ke gaban shi. Mai kawo mashi abincin ne ya dawo, knocking ya ba shi izinin shigowa. Ajiye mashi ya yi a saman tebur ɗin da ke gaban shi ya juya ya fita. A two toilet ɗin da ke ofis ɗin ya shiga ya wanko hannun shi domin shi al'adar shi bai cika son cin abinci da cokali ba. Ya fi son ya saka hannu ya fi ƙoshi. A tsanake ya fara cin abincin shi, amma a zuciyar shi tunanin Asiya kawai yake yi. Yana jin yarinyar tamkar 'yar uwar shi ta jini.
Lallai da a ce shi ma hukuma ne, da duk lokacin da ya kama waɗanda suka yi mata wannan abun, dandaƙe su zai yi, domin kuwa hakan shi ne ya fi cancanta ga duk mai aikata hakan. Domin kuwa ba a san iya adadin mata nawa suka lalata ba a baya da kuma nan gaba. Da wannan tunanin ya samu ya ƙarasa cin abincin yana mai jin takaicin wannan rayuwa da muke ciki. Komawa ya yi ya wanke hannu ya sha ruwa ya hamdala ga Ubangiji. Agogo ya duba, ganin da sauran lokaci kafin a kira magariba isa ya shiga room ɗin da Asiya take ya fara gudanar da binciken shi. Domin yana so ya kammala kafin gobe insha Allah. Ɓangaren su DPO kuwa, ko da suka isa station, cikin cell aka saka su Malam. Hankalinsu a matuƙar tashi, Malam Lawai da Zubairu sai kuma Isa, su huɗu ne aka taho da su. DPO sai da ya gabatar da sallar la'asar, domin kuwa bai samu damar yi ba sai yanzu. Ko da idar ya fara kiran su Malam ɗaya bayan ɗaya yana masa tambayoyi. Kowanne a cikinsu yana amsa daidai abin da ya sani. Sai da suka kammala bayaninsu kaf sannan DPO ya tara su waje guda, cikin kaushin murya ya fara magana. Wato na lura ba kwa son mu kwashe lafiya da ku akan binciken nan ko? Kuna so ku wahalar da shari'a kafin ku amsa laifinku ko? Saboda haka idan taƙamar ku taurin kai, akwai waɗanda suka fi ku. Tuhumar ku muke akan laifin fyaɗe da kisa, na so ku amsa laifinku cikin sauƙi, domin mu ji sauƙin bincike, amma na lura hakan ba zai samu ba. Musamman kai Baba, ya nuna Malam. Kai ne ya kamata ka faɗi gaskiya matsayinka na dattijo a wajen, amma ka biye wa son zuciyar ƙananan mutane. Kun aikata abin da za ku yi da na sani. Malam cikin tsananin damuwa ya ce, "Wallahi banda taimakonta da ne babu abin da na sani." DPO Sergeant Bala ya ƙwala ma kira, da sauri Sergeant Bala ya ƙaraso yana faɗin, "Yes sir." Ya ce, "Ina so ku tambayi waɗannan dalilin da ya sa suka kashe Asiya, kuma su faɗa muku su waye a ciki suka yi mata fyaɗe. Idan kuma su duka ne, to duk ina son na san hakan. Amma dai a tabbatar sun faɗi laifinsu, domin ko su ne kawai mutanen da za mu iya tuhuma a halin yanzu. An gama sir," ya faɗa tare da nufar su Malam. Yayin da Malam zuwa wannan lokacin tsananin tashin hankalin da yake ciki ya sa ya daina fahimtar komi. Ga yunwa, ga tsufa, ga shi yamma ya yi, sauro ya fara kawo masa farmaki. Bugu da ƙari ga shi babu wanda ya sani a garinsu, ballantana ya je ya faɗa wa Talatu halin da yake ciki. Ko abinci a kawo mashi, duk da akwai tazara sosai tsakanin ƙauyensu da station ɗin. Amma ya san 'yar aljannar matar shi za ta kawo mishi. Uwa uba ga keken shi da ke daji da ɗan rediyon shi. Yana gudun kada wani ya je ya ɗauke. Yana cikin wannan tunanin ya ji an daka mishi tsawa wacce ta sa ya kusan sakin fitsarin da ya daɗe yana maƙalewa saboda tashin hankali. "Ranka ya daɗe, me ka ce?" Sajan gani ya kamar da rainin wayo ya yi mishi wannan tambayar. Don haka ya ce, "Cewa ne a cikin waɗannan mutanen kai da waye kuka haɗa baki kuka yi wa yarinya ƙarama fyaɗe kuma kuka kashe ta?" Malam fa kuka ya fara da faɗin, "Taimakon ta ne, ni babu abin da na sani a kanta. Ganinta ne kawai kwance a wajen, ban san wa ya aikata mata hakan ba, don Allah ku yi haƙuri ku ƙyale ni. Ko ku bani abinci, yunwa nake ji." Ya ƙarashe zancen shi yana zubar da hawaye. A zahirin gaskiya Malam ko da shi ne ya aikata wannan laifin zai baka tausayi idan ka gan shi a wannan lokacin. Duba da shi ne wanda ya fi su tsufa a ciki, ga shi kowa da an tambaye shi sai ya ce ai Malam suka iske a wajen, shi ya sa ya kasa fitar da kanshi daga wannan zargi na hukuma, duk da dukkansu a zargin suke. Ɓangaren Atu kuwa, duk wani aune-aune da ya kamata ya yi yana kan gabatar da shi. Ya ɗauki na'urar duba numfashi daidai saitin zuciyar Asiya ya jona. Domin kuwa tun ɗazu da ya duba abin da yake so ya duba sai ya koma saitin zuciyarta, ya ji ko zai ji harbawarta. Amma ina, shiru kake ji babu labari. Kiran sallar da ake yi ne ya saka shi dakatawa akan abin da yake yi, ya je domin gabatar da sallah. Talatu ganin shirin ya yi yawa ya sa ta ɗaukar mayafinta ta miƙe layi tana neman Malam. Duk inda ta san yana zama sai da ta je. Sai dai babu shi, babu alamar shi. Kuma duk wanda ta tambaya sai ya ce bai san inda yake ba. Hasali ma sun jima rabansu da shi. Abin da ya fara damunta, don haka ta fara neman ɗaukin jama'a akan su taimaka su taya ta neman Malam.
Ni kuwa na ce Allah sarki, mata da miji sai Allah. Atu ko da ya dawo masallaci sai ya koma kan aikin da yake, domin kuwa babban burin shi ya kammala binciken kafin gobe. Abin da ya matuƙar razana shi da ba shi mamaki shine, lokacin da ya shigo ɗakin babu abin da ya ci karo da shi, sai sautin wata irin murya wacce bai san daga inda take fitowa ba. Ana faɗin, "Zan sha ruwa, zan sha ruwa." Jikin shi ne ya fara rawa domin kuwa iya sanin shi ya rufe ɗakin kafin ya fita. Don haka ya aro jarumta ya saka ma kanshi. Ya fara addu'a yana tunkarar cikin ɗakin. Daidai gadon da Asiya take kwance ya tunkara. Abin da ya gani ne ya saurin saka shi juyawa babu shiri har yana niyyar faɗuwa. A guje ya bar ɗakin ya koma ofis ɗin shi yana mai haki kamar wanda ya tseren gudu. Ruwa ya ɗauko ya dawo da hanzarin shi ya koma ɗakin. Duƙawa a gabanta ya ɓalla ruwan ya bata. Kafa kai ta yi ta sha a hankali kaɗan ta sha. Bai bari ta sha da yawa ba saboda halin da take ciki. Ya ajiye sauran a gefen durowa. Kallonta yake sosai ya ma kasa aiwatar da abin da yake shirin aiwatarwar. Lallai ikon Allah sai kallo. Yarinyar da kowa ya fidda rai da ita ashe da sauran numfashinta. Yanzu da an binne ta fa. Da shi kenan. Sai dai ta farka ba tare da an san da sauran numfashinta ba. Asiya ganin kallon da yake mata ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tana so ta lallaɓa ta koma ta kwanta, domin kuwa ta fi jin daɗin kwanciyar. Atu kuwa sai da ya gama tunanin shi tukun ya fara tambayar ta me ke damunta. Menene yake mata ciwo? Cike da azaba Asiya ta cije leɓe ta tauna leɓenta ta ce, "Kanta ke ciwo. Da kuma ƙasanta," ta faɗa tana mai kau da fuska alamun kunyar abin da ta faɗa take. A zuciyar shi ya ce, "Allah sarki. Daga ganin yarinyar nan kamula ce, amma an samu wasu shegun sun lalata mata rayuwa. Wannan zamani da muke ciki, ya Allah ka kawo mana sauƙi." So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. Kada dai ku manta da subscribe Tutar Arewa TV, kuma na share a like, mun gode. Muna godiya sosai, ina ganin comment naku sosai sosai. Ina godiya da masu like duk muna godiya.